To irin waɗannan abubuwa da mai girma ministan tsaron Najeriya ya yi, musamman yadda muke samun labari daga su kansu jami'an tsaron Najeriya, musamman sojoji, da suke cewa Tuƙuru yake aiki kuma fayil baya kwana a gurinsa. In ya kwana ma, to gobe za ka tafi da abinka, za ka zo ka karɓi abinka, an sa hannu.
Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai, in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan, ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mu al'ummar jihar Kano mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya bisa irin yadda aka ɗauki ɗa, uba, yaya, kaka a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka, aka ba shi muƙamin ministan tsaron Najeriya, wato mai girma General Bashir Salihu Magashi. A godiyar da muke wa Allah subhanahu wa ta'ala shine, a mai girma ministan tsaron Najeriya General Bashir Salihu Magashi ya fitar da duk wani ɗan Kano kunya, domin amanar da aka ɗora masa ya abin da ake cewa ya fitar da mara kunya. Sabida in ka kalli irin yadda fasalin lokacin da mai girma ministan tsaron Najeriya General Bashir Salihu Magashi, shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari ya bashi ministan tsaron Najeriya a daidai lokacin da yankin Rijana, su Kebbi, Sokoto, Zamfara, Maiduguri da wani ba'ari ma da cikin Kaduna bayan shi Rijana suke cikin wani yanayi wanda ba ma buƙatar irin fatan Allah ya sa a sake samun irin waɗannan yanayi na faruwa. Amma mai girma ministan tsaron Najeriya sai da ya shiga ya fita ba dare ba rana, ya tsaya ya aiki tuƙuru wajen fitar da al'umma daga cikin wannan kunci da wannan tashin hankali da ake fama da shi na rashin tsaro. Sannan idan ka kalla lokacin da mai girma ministan tsaron Najeriya ya karɓi aiki, bai daɗe ba akan wannan kujera aka samu wani ɗan function na tsakanin mazauna a yankin Afirka ta Kudu, South Africa, wanda 'yan ƙasar Najeriya suke zaune a wannan ƙasa, wanda aka sami wani ibtila'i da aka ce har ma ana kashe mutanenmu na Najeriya, wanda a nan Najeriya mutane sun so su tunzura su ɗau mataki. Amma mai girma ministan tsaron Najeriya sai da ya shiga ya fita, ya tsaya ya jajirce, Najeriya ba ta karɓi wannan.